Kar ku manta ku taɓa subscribe, ku kuma danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. Muna
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta da na kansu, soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Me sai da shi ake ilimi?
Lafiya ce.
Me sai da shi ake addini?
Lafiya ce.
Na farko, mu sani cewa mai sikila mutum ne. Dole mu san cewa mai sikila ɗan adam ne kamar ka, ba ku da bambanci, ɗaya kake da shi, ɗaya yake da kai. Mu sani cewa kuma kyamar da muke musu ba daidai ba ne. Abu na uku, mu sani cewa dole mu so su kuma mu taimaka musu. Abu na ƙarshe, a they remain brilliant. Kamar da faɗa muku, wallahi mutum zai zo yanzu akwai medical doctors da yawa, manya-manyan likitoci wanda suna da sikila. Of course, akwai abokina da muka karatu da shi, yanzu shine shugaban masu sikila na arewacin Najeriya, kuma babban likita ne a AKTH, wallahi Malam Aminu Kano, kuma wallahi mai sikila ne mutum. A yanzu aka ya haife ni wallahi, kuma yana da sikila, kuma shi ne shugaban masu sikila, kuma likita ne, kuma rayuwa tana tafiya kamar yadda kowa yake tafiya, da motarsa da gidansa da komai nashi, kuma allajin allaji ne ma. Saboda haka ma'ana mai sikila is a human being like anybody, dan adam ne kamar kowa.
To, idan babu tambaya, za mu je ga abu na gaba wadda
Lafiya ce.
Me sai da shi ake ilimi?
Lafiya ce.
Prevention na malaria, a shiga gidan sauro da wuri, yaro ya shiga, aka ba shi SP Fansidar, inda irin nan ga irin maganin da yake kariya ga cizon sauro, ko wanda ake bayarwa lokacin damuna, wannan Spark din da ake SP, a bawa yaro ya shiga gidan sauro. Kar ya ka yawo irin kwata kwata ɗin nan inda sauro yake, ko bola bola ko tuttuki, duk waɗannan a kula da su. Abu na ƙarshe shine using drugs according to doctor's instruction. Yawwa, duk maganin da zaka ba wa wannan, a na ji wani mai magani a gari kaza, misali mu je mu gurin sa, na ga mai magani guri kaza, a je asibiti, a je a samu likita ya bada magani, shine tabbas abu akan ilimi. A bada magani, a ƙara dawowa, shikenan yaro an san ga abin da yake damunsa, a buɗe masa folder. Abu na ƙarshe shine mata masu junan da suke da sikila, aka zuwa awo duk bayan sati 2 har Allah ya sauke ki lafiya. Sai kuma yara ƙanana waɗanda suke da sikila, a je rigakafi, a je a routine immunization da ake wa yara 'yan ƙasa da shekara 1.
Me sai da shi ake ilimi?
Lafiya ce.
Me sai da shi ake addini?
Lafiya ce.
Me sai da shi ake soyayya?
Lafiya ce.
Me sai da shi ake yin mulki?
Lafiya ce.
Me sai da shi a haifi yara?
Lafiya ce.
Me sai da shi ake zalunci?
Lafiya ce.
Me sai da shi ake